بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد، ‘yan uwa musulmin Katagum, Zaki Local Government, Bauchi State, Nigeria, sauran ‘yan uwa musulmi baƙi, muna muku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, yau ne 12 ga watan Jumada Akhir, hijira shekara 1424, yana daidai da 10 ga watan 8, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, har in tarihin ya inganta, a ya nawa ne? 2003. Kalanda su Adam Oshiomhole masu yajin aiki don an ƙara ma fetur kuɗi. Ba abin da ya sa muka yi wannan taro a garinku mai tarihi a yau, face saboda abokinmu kuma ɗan uwanmu da Allah ya masa ni'ima guda biyu, ni'iman aure da tarewa sabon gida. Sai ya kira mu ya ce mu zo domin raye sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya ce ma Abdurrahman bin Auf awalin walau bishatin. Da sautin mu da naku, Allah ya sanya ma auren na albarka, Allah ya ba su zuri'a tayyiba, Allah shi ma ma'auratayyan kuma albarka, Allah ya zauna da su lafiya, ya hore mashi abin da ya riƙe iyalinsa. Sharrin da ke ga sabon gida ko ga gida na duniya, Allah ya kare su, alkhairin da ke ciki kuma Allah ya ba su. A shekaran jiya ne muka samu waya daga shugaban haɗaɗɗiyar majalisa ta wasu local government joint committee na da'awa, shugaban Abdulkadir Hadeja, A Kafin Hausa akan abin da ya shafi wannan walima ta Alhaji Aliyu Abdullahi manaja ko? To wannan shi dalilin muka zo nan domin gabatar da wannan walima ƙarƙashin kuma wannan kwamiti kuma. Kasa ɗinmu na yau muna fata Allah shi mana jagora kansa, amma an kira shi yaro bari murna karenka ya kama zaki. Muna fata Allah shi mana jagora ya ba mu ikon faɗin abin da a shari'a. Wato wasu mutane ne suka so su yi ma Allah dubara, mutanen Yamal. Akwai wasu mutane da ke zaune bakin wani teku, bakin wasu ruwa, su sarkawa ne suna kamun kifi. Sai Allah ya sa musu doka, ana kiran garin Ailata. Sai Allah ya sa musu doka cewa kada su yarda su yi kamun kifi ranar Asabar, amma daga Lahadi har ranar Juma'a Allah ya halatta musu. To shi ne sai suka so su nuna ma Allah wayo da dubara, kamar yadda za mu gani a cikin kisan. Shi ne Allah ya ce a karanta mana domin kila ya zama mana darasi akan irin yanayin da waɗannan suka shiga, kada mu faɗa cikin irin hali irin nasu. Allah ya kare mu. Ya ce was'alhum.
بسم الله الرحمن الرحيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
To kun gani, saɓon Allah da shawar saɓa ma Allah jarabawa ce. Kun gan mu nan da muke ta ƙoƙari mu gyara addininmu, muna faɗi tashi, muna faɗa da bid'a, muna ta ƙoƙari mu ga musulunci ya ci gaba, mu makaranta, iyalinmu makaranta. Faɗa ne za muke yi da zuciyarmu. Ba ɗan adam da bayi son shegantaka. Duk ɗan adam yana son wasa, duk ɗan adam yana son holewa, duk ɗan adam yana son shaƙatawa, kuma shiririta duk ɗan adam yana son ta. Amma me yasa wasu mutane suka bari? Sun bari ne saboda yana doka Allah. Zaman keta alharma Allah, kai ta keta alharma Allah baya haifar maka ‘ya'ya masu idanu ƙarshen rayuwarka. Bari ganin kana jin daɗi, in dai ba cikin yarda Allah ba ne, ƙarshen alewa ƙasa. Was'alhum, amma ka tambayi labarin, ka tambayi Ƙuraishawa, su da suna da labarin tarihin mutanen Ailata, ko ka tambayi masana Attaura, su suna da kisan sanin abin da ya faru ga wasu mutanen wani gari. An alƙaryatin lati kanat hadirat al-bahr. Ka tambayi su labarin wani gari mai suna Ailata, wasu mutane da suke zaune cikin garin suna kusa ga ruwa, kamar da kuke nan kusa ga ruwa. To haka irin waɗannan mutane suke rayuwa wurin, suna da wani gulbi ko ƙorama, suna samun arziki na kifi, suna samun arziki iri-iri a cikin wannan teku. Amma sai Allah ya jarrabe su, ya sa musu doka cewa ranar Asabar kada su yarda su je su yi kamun kifi, su yi haƙuri. Amma daga Lahadi har Juma'a Allah ya yafe masu su je su yi, rana ɗaya ne a sati Allah ya hana. Kamar yadda Allah ya jarrabe mu, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce Idza nahaytukum an shay'in fajtanibu wa idza amartukum bi shay'in fa'tu bihi mastata'tum. Ma'aiki Allah ya ce in na ce ku bari musulmi ku bari, na san abin da aka ce ku bari nan baya cuta maku. In annabi ya ce abu baya da kyau, ga aya ga hadisi, ba ra'ayi ba, ba magana mai wa'azi ba, magana na alƙur'ani, magana na a sunna, ku bari, ku bari. Annabi ya ce to ku yi ƙoƙari ku bari. Yin nan baya haifar muku ya ɗa mai ido. Amma idan abin da musulunci ya ce ku zo ku yi halat na umarni, an ce ku zo ku yi, to ku yi bakin gwargwadon ƙarfinku. Jama'a, akwai adalcin da ya fi wannan? An ce in laihi ne, an ce bari, bari, amma taho ka yi da annabi ya yi ba ka iya cin mai, to yi gwargwado. Ba za ka iya cimma ma'aiki alaihi salatu wassalam ba, amma yi koyi da shi, ka yi bakin ƙarfinka, saboda kai ma rahama Allah kake so ka cimmawa. Kuma in duniya ce, mutum nawa ya mallake ta so 100 ya barta ya koma ma Allah. Nina na kai ka aje a kai da iyalinka, nina na kun ka aje. Jama'a, ku diba ku gani, ashe a hadisin nan haramun ba ta da yawa, ashe halatta yawa. Saboda haram ana mutum na iya rayuwa ma ya bar haram. Yana yiwa ka ce yaya za a yi mutum ya rayu bai iya saɓon Allah ba? To ƙananan da baka sani ba, Allah ya ce bai ma rubutawa. Ko an rubuta su, abin arwalla tana goge su. Ko an rubuta ƙananan zunubai, tafiyanka a wurin sallah tana goge su. Ko an rubuta ƙananan zunubai, azahar in kayi tana goge abin da kayo daga asuba, la'asar ta goge na azahar, magariba ta goge na la'asar, isha'i ta goge na magariba, asuba ta goge zuwa isha'i. Ma damar ƙananan zunubai ne, duk ko da an rubuta su, wani abu zai zo na rahama Allah sai ya goge su. Jama'a, ku ji da Allah ya yi muku gata. Amma duk da haka wai sai an fi a kiyama sai ka iske wani ƙuryar jahannama, to Allah ka yi daidai, ƙona shi. Amma idan shari'a ne, musulunci ya ce ku yi gwargwado. Eh, dole ku yi gwargwado. Wata rana Sayyidina Usman radiyallahu anhu sai ya zo bai yi wuturi ba, yana shiga bayan isha'i, yana so ya shiga hijira Ismail ya yi sallah ta wuturi. Mutane na kallo suna gehe a Kaba, sai suka ga ya kabarta raka'a ɗaya ne kawai zai a wuturi. Sai ya fara daga Fatiha, sai ya fara suratul Baqara, bai yi ruku'i ba sai da ya gama Baqara, ya ƙare Ali Imran, ya ƙare suratul Nisa'i, ya faɗa suratul Ma'ida, ya faɗa suratul An'am, ya faɗa Araf, sai da ya kai birabin nan sai ya yi ruku'i. Dare guda wallahi. Ka ji mutanen da suka ɓanna ƙarfin su wurin neman lahira, mun ko muka ɓanna ƙarfin mu wurin neman siyasa. Wai kakanan duk ka cika ƙasan ku da yawo wurin kamfe, ko alwala ma baka iya ba. Wani in ka gani a yi mai kashin ruwa, ya sha ƙura, ya sha ɗari, ya je ga godo da ya tsaya yana ta wahala, yana jiran gwamna ya iso, ko yana ƙofar gidan ciyaman awa 3. Wahalar duniya ko ne iri ya gani, amma in ka kira shi ka ce zo ka koyi alwala, bai da lokaci. Duk wahalar gade fa bai iya wankan janaba ba, mata ta ma bata iya ba. Haka ne muke ta yi, duniya ta ba mu wahala mu ba ta wahala, ta ba mu wahala mu ba ta wahala. Kuma in ba Allah ya tsare mu ba, tun da muka mai da duniya amintatta, abin zama, abin murna, karɓaɓɓiya, wallahi ba Allah da rahamansa wallahi mun halaka. Wani irin abu ne Fir'auna bai aje ba, amma ina yake? Wani irin abu ne Karuna bai aje ba, wace irin tsiya abba ai ba?
Amma duk ƙarshen alewa jama'a ya zama ƙasa. Allah ya baka ƙarfi, ya baka lokaci, ya jarrabe ka. To ka tambaye shi ka ji labarin waɗannan mutane me ya faru a kansu. Izini ne ya aduna fi sabt, sanda suke ƙetare iyaka akan dokar Allah na kar su yi kamun kifin Asabar. Yana yiwa ka ce to wai har yanzu dokar na nan? A'a, wasu ne Allah ya jarraba, mu ba ma ciki. Ranar Asabar ma ka noce har magariba ma na ruwan. Amma Allah ya sa isan ne a cikin Ƙur'ani saboda a gwada maka mutumin da yake so ma Allah dubara, to ba a iya wa Allah dubara. Dan adam bai da magani banda ya bi Allah, kuma yanda Allah ke son a bi shi. An samu su dokan kada su yi kamun kifin nan, kuma duk musulmai ne sun karɓi doka. To kun ga abin da Allah ya masu, sai shaiɗan ya jarrabe su. Sai ranar Asabar ɗin, tun da ran nan ba a aiki, ba a kamun kifi, su ku dama ba a sarkanci, to ran nan kuma kowa gida yake. To sai su ɗan fita, sai su je daji yawo, sai su tai bakin ruwa haka suna kallon ruwa, tun da ran nan dai ba a kamun kifi, ko garan nan yawo ɗaya ke da yamma ko da safe. Ka ga da Allah yake maka dodon bango akan zunubi, akan haram. Bayan sun je bakin ruwa sun tsaya, sai su ga kawai manyan kiyafu, sai sun yi tsalle sama, sai kifi ya dawo. Ka san baka bi shi ko. Kawai suna bakin ruwa sai su ga kifi kawai ya keto ruwa, ga nan kamar zai hau tudu, sai ya koma, suna tawargi. Wane ashe wurin ga akwai kifi ciki. Ha wane haba di ba a gani. Suna tsaye sai su ji bari ya bugi ruwa. Ni babban ni'ima ce, ko da wandonka ya kece baya ana kama wandonka. In dai kai musulmi ne, kana cikin manyan mutane. Nan duniya kila ba kowa ba ne kai, alkiyama kai an wata tsiya. Saboda ka ni'imar musulunci ita an ni'ima, don ka zama manajan banki, ka zama ciyaman, ana aiwa ne ya haye, honorable ya haye, ka haye sirati nawa ka haye? Ba ka haye ko ina ba. To mai zuwa sama'u ya hau takarda mai ya rage. Saboda haka tsakani da Allah mu roƙi Allah shi yi mu musulmi. Alarama ba sai mun doguwan fassara ba. Allah ya nemi mu yi addu'a ya kashe mu musulmi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
wala tamutu Wannan fassarar shi ku yi ta musulunci har ku mutu. Wa abudu rabbaka hatta
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Duk wahalar nan da muka yi, wallahi ba mu san abin da ke nan ba, kila har yanzu Allah bai ko kalle mu ba. In dai Islam ne, in ba mutuwa kai ba Allah ya biya ka, kaga ka tsere, wallahi da sauran rina a kaba. Shi yasa muka ce sunan kafir yaro, bari murna, karenka ya kama zaki. Bari ganin Allah rama kage da wani hula can. Kila ma har yanzu Allah ma bai ma san akwai ka ba, bai ma damu da alaramancin ka ba. Sai sa Allah ya ce maganin duniya wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ci gaba da bautan ubangijinka har ka samu tabban. Sai gina Ababakar an gani yana wahala ga addini, aka ce masa mahal ya Ababakar, ba kai ne Allah ya ce tun a duniya a gaya ma ya baka aljanna ba? Ya ce ko ƙafa na ɗaya ya shiga aljanna, in ba na baya ya tsunduma ba akwai sauran tsoro a kaina.
Ya canza ha yayi laifi. Allah ya haɗa ma mala'iku cewa ya baka aljanna, sai ran ya dawo ce kai na fasa, yayi laifi. Yanzu dole gaba mai ta yayi laifi kula yayi wa ƙeru. Allah bai yi abu a ce bai daidai ba, ko bai yi ma daɗi ba dole ku ce yayi daidai. Kuma kun gani ba mu ba ayyuhan nas, hadda manzannin Allah suna roƙon Allah ya sa su mutu musulmi. Dubi Annabi Yusuf yana addu'a yana cewa rabbi qad atayta
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
fatir samawati
فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة.
anta wali. Me yake so?
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Jama'a, annabi Allah ana ma cewa ya zama musulmi. Ai ko cikin musulunci su yan grade level 1 ne ko? To Annabi Yusuf tsakanin kaka da wan uba da ƙanen uba da uban ciki da ƙane, uwa ɗaya uba ɗaya da ɗan uwa da jika da tattaba kunne, manzon da shi kai ne manzo 18 a zuri a gidansu. Amma ku je na cewa Allah tawaffani musliman wa alhiqni bis salih. Allah ka sa in mutu musulmi ka sa ni cikin salihai. Annabi Yusuf ke wanga addu'a. Annabi Yusuf ke wannan addu'a. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ne asalin zuri'a gidan, kakan su kenan babba. Shi da kai ne Allah ce masa ya Ibrahim aslim.
إذ قال له ربه أسلم.
Ya Allah ce ya Ibrahim aslim. Ji maganan kamar abu maganan manya. Ya Ibrahim na'am aslim. Bi ma'ana mutum musulmi, ita musulunci har a mutu. Sai ce ne
قال أسلمت لرب العالمين.
da ƙara magana sai ce ya Ubangiji aslamtu li rabbil alamin. Na dingi musulunci saboda neman yadda ka haƙin mutu. Sai Ubangiji ya ce to yayi daidai. Da ƙara maganan kamar ka yi cewa ne, ka san su in mutum ya samu yan kuɗi ya ce wani gida ko yana kuɗi, a ni an ka sa ajiya, ni aka samu mana, ai gashi ga to mu duniya muka kai wa gida. Su ko kalmar Allah da sun ji ta gida ɗaya sun kai su kai ta gida. Ga kana ya zo gida me ya ce?
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya baniya. Kun gani? Abinda ake so mutum ya yi wasiya, abinda ake so mutum ya yi wasiya ga abin nan ga iyalin shi, ya tallata musu addini. Ba duniya ɗaya za ka kawo gida ba, kawo Islam, kawo tarbiyya ga 'ya'yanka. Daidai ɗiyarka da Allah tana inda gayu, wanga ya ja, wanga ya ja, musulmi kake, kuma babanka kai kanka musulmi, kakan kakanka ma musulmi, amma ga ɗiyarka gayu suna passing da ita football match. Ba ni na pass me, shot him, shot me, kick, duk gayu. Ɗiyarka Allah ya kiyaye. Kawai sai ya ta waye, ɗiyanka ta ɗau talla ta je diga da goro ko shinkafa ko wani ɗan kunu ko wata ɗan masara ko wani ɗan magi ko wani ɗan kalanzir, har ka shiriri ta kuɗi murtala 4. Ɗiyanka ta je ta dawo da zunubin dron 10. Murtala 4. Kuma ya kai ba ruwanka haɗa man ga ke dawo, to ke dawo. Ta dawo ta kwaso halaka ta kawo gida. Kai ka halaka, uwa ta halaka, ɗiya ta halaka, an rasa babba, an rasa wanda zai tawajjuhi ya yi tsawatar da zan abin ƙwarai. Annabi Ibrahim da ya ji magana ga daga Allah sai ya ce masa ya baniya, ya ku ƴaƴana, kun ga wa Yaqub har da jika ne bai bari ba.
Ashe duk family ɗin gidanka kai ke da haƙƙi ka tarbiyyantar da su yadda ya kamata a Islam. Ba ɗan cikin ka kawai ba, kai ne babba a gidan, ka tsawaci kowa. In lokacin sallah ka ce duk a aje a yi sallah, ko mai yi maka girkin iyalinka ka gabata sallah canza, kawo mai sallah, kada fushin Allah ta jawo ya shafe ku. Al-muslimu akhul muslim. Sai ce musu ya bani, ya ku ƴaƴana, inna Allah hastafa lakum ad-din, Allah ya zaɓa muku addini mai daɗi mai tsafta, abin kwaɗai. Maimakon ma ya faɗi suna ne, sai ya faɗi sunan cikin umarni, sai ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku yadda ku mutu face kuna riƙe da Islam ɗin nan. Sai in kuna riƙe da Islam ɗin nan, ka tarbiyyantar da gidanka. Kana da yarinya ta je makaranta Hadeja ta dawo, ko akwai makaranta Azare ko Kano ta dawo, ta zo da wasu kayan ƙawa da akwati tsadadda da wasu 'yan takalmi, tana tahiya tsof tsof. Kire ta ka tambaye ta, ke yaya kuma ki zo haka? Waye ba ki akwati kuma? Ina ki samu wannan zoben zinari? To waye ba ki agogon nan ba daidai haka? Ke zauna Aminu na ka baba ka bulala, ke zauna, kar ta gwada ma boko, wallahi kar ta kawo ma azaba gida. Ina hujja ina dalili, ina hujja ina dalili. Annabi Zakariya da Allah ya wakilta shi renon Maryam, sai ya shiga sai ya ga tana samun abincin da bai shi ya kawo ba. Sai ta kala ya Maryam,
قال يا مريم أنى لك هذا؟
qalat
قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
inna Allah Kaga haka ake son dattijo. Da gane ta sai ce ya Maryam, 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 anna laki haza, wannan abinci kuma daga ina? Tun da ni ke da haƙƙi in kawo, ban kawo irin wanga ba, ina ki samu tsadaddan abinci irin wannan? Ala ta ce baba, ba wani fasiki ke kawo shi ba, huwa min indillah, abincin nan daga Allah ne, ya atini bihi min aljanna, daga aljanna Allah ke daho shi, sai Jibril yana kawo mu. Ba da alaka da kowa wanda yake bani wani fasiki a wannan bashi. Haka ake so ka tambayi iyalinka. Yarinya ta dawo, wai kana murna diyarka ta ci gaba, garkar ka gaye bakwai. Kai, do you know what is gaye? Ka ko san ko me gaye? Wallahi kai baka san gaye ba. Gaye da ka zuwa hice gonan Jigawa kanin uba ne na ƙarya yake yi, uba ne jaki yake hawa, amma gonan Jigawa kanin uba ne ƙarya yake yi. Sai kawai dai ya sai kan yarinya. Saboda ka ni'ima ta duniya ta farko al-Islam. Ni'ima ta biyu mar'atu saliha. Allah ya baka mace mar'atu saliha, mata ta ƙwarai mai addini, to kai ka farke wurin aure. Manaja Aliyu, ka ga taron nan da ka tara, to in aurenka bai kammala sharadi uku ba ka wahalshe mu. Dole amaryar nan ya zama ana samun sifa uku gare ta. Wa min ayatihi
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
ɗaya kenan. Uku ɗaya nan. Kowanne aure ana son a samu ƙa'ida uku. Na ɗaya, litaskunu ilaiha, ana son matanka ta zama mai kwantar ma da hankali. Annabi ya ce mar'atu saliha ita ce wadda in kan da zarce ta ka dibe ta sai ta faranta ma zuciya. To kenan kar ta zan kazama. Mutum na kallon kazama ya samu natsuwa. Kenan dole matanka bai kar ta zama kazama.
Abin da ya sama a hadisi an ka ce mata mar'atu saliha, saboda me? Saboda in mace tana salihan mace, to sai dai kuskure na ɗan adam. Mai addini yana da tsafta. Duk inda ka ga masu addini, to ka diba ka gani, ba su cika shawar ƙazanta ba. Ko masallatai yanzu za ka iske tsaf tsaf. In dai mutum ba mutumin addini na ba, ko wurin masallaci ne ka ta yi masallaci za ka salla a wurin nan, sai ka taso butub butub. To haka nan mar'atu saliha akwai tsafta. Na biyu, iya magana, mutunta mutum a wurin magana, ka san kana magana ne da abokin soyayya. Shi yasa Qur'ani ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Masoyinka kana so ne da bakin ciki? Masoyinka kana so ne da hasara? Shi yasa Allah ya sa mawadda a cikin ka'ida aure, soyayya, ga natsuwa, ga mawadda wa rahama. Sosai dan abin da ka yi ka kawo, ta ce to Allah ya saka da alheri, Allah ya biya ka. Toron da ka dawo kunu kunu mi wata ɗeka, to wallahi yan ɗiyan gayo man taho da komai ba. To shi annan yau da gobe sai Allah ga kanzo ya ishe mu, muna da gayan tuwo, bari mu yi maye maye a yi da tuwaci. Yanzu kana ganin doriya ta yi tukun tukun, yanzu kana ganin ya dariya, Allah ya biya ke ta yayi da yake yayi to ai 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 ke ji ai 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 ya rasa ma abin da zai faɗi, ai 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 yake ta faɗi. Da Allah ku yi mai fatawa, tana daidai da matan da za ka ɗauko kayan cefane ka kawo inda ka aje ka iske sunan aje kuda ya bi? Akwai natsuwar ido ga wannan? Mata ta sanya ita adda girki, ta ƙare girki, ga warin hayaƙi ga kome, ta ƙare aiki, yau mai gida na nan tafi, bata san wanda zai zo ba, ya dawo wa'azi, bata san ya zo a hall. Ta yi wanka, ta gyara gado, an sa turare, ta sama jikinta turare, tana nan tana jira. Yana ɗaya da matar da za ka zo ka iske ga ɗin yaro an yi kashi, ga ɗan kingin no. An kwaso tufafi an cika maka gado maƙil. Ka iske ita ma can gehe ta yi kwana duk miyo ya ɓata yelo, tana gurnani rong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 on. Ku yi mini fatawa, akwai natsuwa da ita da waccan mata sun zama ɗai? Yanda za ka kyautata musu yana zama ɗai? Wallahi duk wanda ya shigo cikin gida, duk saurin da ya yi iske gidan nan an yi mai tsaf, an share gida, uwar gida alhamdulillahi da tsafta gwargwado, ba dole sai da tsadaddun kaya ba. Kayan nan da aka rena in an ka wanke an ka gyara sai mace ta canza, domin Allah ya halicci mace da ƙa'ida ƙawa, in babu ƙawa sai ta lalace. Don haka ya ce awa man yana sha'u.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce awa man yana sha'u fil khalifi, tana yiwa a ce abin da ba ta iya rayuwa sai da ƙawa. Kai jama'a, babu mace da ba ta da kyau, duk mace tana da kyau. Kaji wani ya ce babu mai kin ga waƙe ya sani. Duk mace tana da kyau. In ka ga mace ba ta da kyau, ba ta sha dress ba, ba yi kwalliya yadda ya kamata. Da iya gudure ga kutun kutun da ita, sawo tsadaddun kaya har dai harharu ka ba ta ta sa da warwaro da katakacen hannu. Ka san ko ɗaure ɗan kwali ana so ya zama da system. Kuma tahiya mace koyon tahiya ta kai, kana ganin mace na ta tafi kura na ta tashi, tafi kura na ta tashi. Kai mace koyon tafiya take yi, tahiyar da kike yi kawai ya isa, ba sai an ga fuskar ki ba. In dai namiji na yana zaune kan kujera, kawai ki biyo gaba gare kob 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 kob. Don haka tahiyar kuri takama ga mace ba makaruhi na ba, cikin aikin ta ne wannan. Ba a ɗauka komi gaba gare ka sai a wulga a ɗan tona sai a dawo. Ko ni sauri ne kina ganin minti 3 ya dawo, ni wata ‘yan mantuwa ne.
Ko da maka za yana ya ta ya mace ya dawo. Saboda haka litaskunu ilaiha ɗin nan yana da muhimmanci ga mar'atu saliha. Kuma dole ya kamata kina da ragowa zamantakewa, a cishe ki, a shayar da ki, a kula da ki. Babu ragowa ba alheri. Ki zagi iyaye ne, ki ci mutunci innashi, ki ɗora cajin ajihun shi, ya bar 3,000 ya iske 2,000. Abincin da ya bari abu a samo da wahala, ya iske kin bari abu ya lalace, ya yi tsaraba ya kawo, ba mutuntawa, ba addu'a. In zai tafiya ba Allah ya kai ka lafiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsare ke, ga kinan gun, ba dariya ba fara'a, ƙafanki ba lalle, hannunki ba warwaro. Ko namiji bai niyyar kwanciya da ke bara, dare na yi ki taso mai, kina tafiya ji hannunki na katatau, wallahi zai farka. Ko bai niyya bara na aiki ya gama aikin shi. Saboda haka zamantakewa na aure zamantakewa haƙuri ne. To zama yau da gobe, wanda duk kake da shi yau da gobe, wallahi sai haƙuri. Kun san dalili? Saboda ɗan adam yana da weaknesses, ɗan adam yana da rauni. Allah ya ce yuridullahu an yukhaffifa ankum.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Abin da yasa Allah na so ya yi muku sauƙi, shi yasa ya ce a yi rangwamen wasu abubuwa. Allah na so ya yi sauƙi a gare ku. Saboda me Allah za ka yi sauƙi ga ɗan adam? Sai ya ce saboda wa khuliqal insanu da'ifa. Bature da rashin hankali ne sai ya ce wai duk ɗan adam na da mental effect, wai akwai wani sashe na hauka ga duk ɗan adam. Amma Ƙur'ani da adda hikima sai ya ce a'a, kowanne ɗan adam dai yana da rauni, yana da weakness. Da a ce ma mahaukaci, da a ce kana da rauni, wani daɗi. Allah ya ɗebe masu George Bush albarka dan balallin ɗiya. Ɗan adam na da rauni, kuma in za ka zauna duniya ba inda za ka zauna da ɗan adam sai ya yi ma laifi, sai ya saɓa ma. To ashe in mutum na saɓa maka, ko da uban cikin ka ne ko ɗan da ka haifa, to game da iyalin ka fil babi aula ka yi haƙuri, yi haƙuri da iyalinka. Buku buku ka rubuta takarda ka saki, ka ɗauko wata ka saki, ka ɗauko wata ka saki. Yaya ba ɗaukin ka? A ka saki mata bakwai, ɗanka ya yi faɗa da mata ta yi kato, an kawo gaban ka, ka ce ni kai da ka sake uku, ina ka ci to. Wasu ya za ka yi mai ka ci aure ɗan hankuri na komi, ɗan hankuri na ka saki biyar. Wasu maza wato baƙin rai gare su, baƙin rai. Mutum inda biyu zo inda mata ta kamar an yi mai mutuwa. Duk ko zai fatar yaman ka gani. Mutum ne a majalisar ma'aiki mai fara'a. Annabi da jin daɗi da ya ga yadda yake yi, duk inda ya zo majalisa shi kenan mutane mai baƙin ciki ya bari. Sai annabi ya ce in haka kake cikin iyalinka za ka shiga aljanna. In ka zo inda hajiya zauna ku yi hira, in ma akwai ɗan tuwo na wanke hannu ku ci tare. In ta sa hannu ka sa hannu, an samu ɗaya tsoka ku yi ganga kai da ita. Haka ake yi. Amma ga ka cikin baƙyare a iyali, ka shigo cikin iyalinka zaman ka ɗaya ake gidan, amma ka zo tukun tukun, ga kana rayuwanka ba kyau kuma ba tsafta. Halin ita da ake son ta yi tsafta. Qur'ani ta wala hunna mislul ladhi
ولهن مثل الذي عليهن
faru fa kazzabna. Ana gaya mana sai muka karyata, ba mu yadda ba. Fa qulna, hama muna karawa da suka cewa ma nazzala Allahu min shay'in, Allah bai taba kawo Bai taɓa aiko da wannan ba, aya da ta ce haka ba, hadisin da ya ce haka, muka kore abin muka lalata. In antum illa fi dalalin kabir. Har muka soki masu wa'azin, muna cewa su kan bata kawai, mu damu da dalilin da suke faɗi a bakunan su ba, sai muna ce musu ɓatattun mutane. Ko cikin ɓata muna ce musu manyan ɓatattu. Kenan ya zama innal ladina ajramu kanu.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Bihim.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Je gaba kaɗan.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Na'am. Wa ma ursilu.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka gani ko innal ladina ajramu, mutane fa waɗanda ke keta alfarma Allah, mutanen da ba mutanen Allah ba, duk da laifin da suke yi ma Allah ba su dibin masu laifi ne ga Allah, amma sai ka iske su da wata ɗabi'a, Kano minan ladina amanu yadhakun, sai su ɗora dariyan mai ƙoƙarin gyaran addini ne. A wani ai shi ma yana cikin su, oh ga wani ya lalace, kai waɗan jiya ne fa, amma wai kai ka gama zuwa wa'azi ya lalace. Haka a hawan da mutane yake. Ka iske karuwa ta share ƙasa ta azake su ta yi zaune da galgal ga ƙasa, ba abin da take sai suka masu wa'azi. Karuwa fa. Ko ka zo ka iske wani mutum mai keta alfarma Allah, kila mawaƙi ne ko makiɗi, amma ba shi da wanda yake zagi a bakin shi sai mai wa'azi. Yan yaran ga masu gyamma, yan yaran ga masu kaza, ita zagi. Ko ka iske katon jahili malam yayi zaune ɓanna ɗaya kai, shi bai san aya ba, shi bai san hadisi ba, bai iya kawo aya, bai iya kawo hadisi. In ka ce wankan janaba bai ko san gona. To irin waɗannan mutane fa suna in ka same su zaune a unguwa malam, ka iske abin da ke fitowa a bakin su, ba su da abin zagi sai ahalus sunna. Su kuma in ka diba cikin gidajensu wankan janaba ma da su da matan su duk ba su iya ba. Ba magana a kawo aya ko hadisi ba, wankan tsarki ma gidan ba iya ba. Ƴaƴa bakwai duk ba ƴaƴan wankan tsarki ba ne. Shi yasa yara ma suka injire yanzu. Shi yasa har ga yanzu ladabi ma ya zama matsala. Kai ka aihi ɗa in baka sa shi gaba ba, kai ka aihwai ya zama maka ɗan agwagwa, sai ka sa shi gaba aka zama lafiya. To ba mamaki wurin jima'i ma da iyalin ka wurin samu ne ba na shari'a an kai ba. To ke shirya awo, to sai ka ce direba, yaya musulunci ya ce a yi jima'in nan, yaya shari'a ta ce, me ake karantawa don a samu ɗiyan sunna, a samu ɗiyan ƙwarai masu imani masu hankali? Bai sani ba. Amma an kai iske shi yana ta jidali, ko sai ka iske mutum yana a tara mata a karantacce su kahirci na, yana ta faɗin wannan magana. Amma kuma sai ka iske mata ta an yi taro malam birjit da ƙatta, wani na mata kiɗi wai wanke amarya akai, mata ta yi sharaf da zuha, ana nan tana ba nan ba nan, to sai ina munafuka Allah. Ta yi rija rija malam, yana can gefe yana ji ana faɗin mata ta wance ta yi ajo, oh wance ta yi kari da kaza. Sai ka ji dai an ɗau wani wai har wani taken kiɗi aga mata ta da an fara wannan kiɗi to mata ta ta san shiga ta kawo ga manya, ta san irin wannan kiɗi nata ne. Amma ya bari ta tsaya makaranta ta koyi tsarki, ta koyi abin nan wanka, ta koyi wadda take sallah. Wasu matan wallahi ko sallah ba su iya ba. Ka ga raka'a huɗu nan na azhar, wallahi wasu in sun yi biyu sallah ne suka su yi biyu su sallah ne, haka wasu suke.
Ba su san kaka ake yi ba. Wasu ma fatiyan ba su san kaka ake waɗi ba. Wani ma da ka gani ya shigo masallaci bugun bugun ya zo ya tsaya tsaye ɗaya yake wurin nan, inda liman na jawo shi sa bai san ya ka waɗi ba. Kuma ya shekara 50 haka, kabari yana ta kusa ga kabari yana ƙara lalacewa. Amma an ka iske shi zaune ya dingi zagi masu wa'azi kamar da ɗaya da duniya shi ba musulmi ba ne. Nan ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun wa idza marru bihim yataghamazun. Da sun wuce baka tafi kayan mutum ba, baka waɗi sunan shi ba, baka zage shi ba, ba ruwanka da shi, baka san aikin shi ba, kana take janiya addinin ka, kana ji ɗayyar da Allah da ka wuce sai yataghamazu, suna zumɓen su, suna abin nan nasu, suna aibata su, suna giban su. Allah ka shiryar da mu. To shine waɗannan suka zama ƴan baruwanmu, har suna ce ma masu wa'azi ku ƙyale su. Masu wa'azi suka ce a'a, abin da yasa muke musu wa'azi saboda yankan hujja. Lahira ba za ce ba su ji mun faɗi ba, mu mun faɗi ba za mu shiga la'ana Allah, gara mu haɗa musu. Kuma ba mamaki in mun haɗi ko da ɗaya ne cikin su yana iya tuba ya gyara hali ne, kaga an ƙaru. Sai kuma ya ce
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
To suna na yau da gobe garin ya zauna haka kashi uku, ga ƙungiya ta masu wa'azi, ga ƙungiya ta ƴan baruwanmu, ga ƙungiya ta masu karya doka. Haka garin ya zauna, kuma haka suke ta tafiya. Dare ɗaya tsakiyan dare an ƙare komai, kowa ya tafi gidansa ya kwanta. Kawai sai Allah ya ce Jibril ya ce eh, mutanen nan waɗanda suka kasa garinsu kashi uku, to bayan masu wa'azi da masu halartar wa'azi da masu organizing wa'azi, duk sauran kashi biyu ɗin nan a maishe su bire gaba ɗaya. Su wa'anda da ke cewa ba su laihin amma kuma ba sa taimakawa ga wa'azi, kai su ma lalatattu ne. Yaushe kake ganin ɓanna ka ƙyale, kai ma maɓannaci ne. Shine Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bi, sanda suka manta abin da ake musu wa'azin nan da shi suka ci gaba da al'adansu. Da bala'in Allah ya sauka, an jainan ladina yanhauna aniso, sai muka tsirar da masu wa'azi kawai. Jama'a in an ce mai wa'azi ba mai riƙa microphone kawai ba. Ka gani, dubi wannan tafiyan wa'azin nan da muke yi, in an ce ma mutum nawa ne baka san iyakarsu ba. Na ɗaya akwai wanda ke haddan ƙur'ani ya ja, akwai mai fassara, akwai mai haɗa kayan wa'azi, ɗan agaji kenan ko, akwai ɗan kallo. Don in bai zo ba mai wa'azi ya diba babu kwasu ce kai guda anna ne zai tsaya ko zai tsaya. Ɗan kallo ma mai wa'azi ne. Kuma Allah bai yarda ka tara jama'a sai ya turo delegate ne su jimina na za ka faɗa musu. Yasa in mai wa'azi ya zama mai ra'ayi wallahi ya halaka, ya halaka ma sauraronsa. Dole ne in za ka mutane wa'azi ka daure ka faɗi tsakaninka da Allah. Karka karkata aya don biyan bukatan kanka ga kowa sai abin da haka Allah ya kaɗa ta jifa a tsakiyar kasuwa. Ka gani wani shi bidiyo ya kai jiga shi na rungume da hannu kan halin na nashi ya sha wahala. Shi bidiyotin yake don sai an ƙare wa'azin nan gobe in wani ce an ce kaza sai ka ce a'a ina nan wallahi ba a faɗi ba, saboda kila gidanka dama ɗan buga ta rikita ka, don haka maganar mai wa'azin ba duka kake ji ba. Sai daga baya ne ka samu ga kase sai ka gane yadda maganar take tiryan tiryan. Saboda ka su ma nasu duti daban, mai gayyatar shi na ciki. Sannan masu gari waɗanda ke ba da dama suna da iko su hana sai su ce a yi, su ma sun taimaka. Haka ne wa haka za kake gani kowa da irin Nau'in aikinsa. Dubi ga wani alarama can Nasiru, shi ba wa'azin yake yi ba fa, shi ƙoƙari yake ji ina ne za a yi kuskure ya kaɗa gyara, kar a yi kuskure a kaset. Ga direbobin da ke jan mu, su kuma nasu aiki daban. Saboda kai Allah yake sanda bala'in sai sauka, an jainan ladina yanhauna anisu, sai muka tsirar da masu wa'azi da masu ba da haɗin kai ga wa'azi. Sannan wa akhadna alladhina zalamu, sai muka kama azzalumai bi azabin ba'isin. Kai Allah da kansa ya ce irin azaba da muka yi musu kazama azaba, bi azabin ba'isin, da azaba kazama, azabar da ba ta da daɗi. Ubangiji akan dibi laifin kamar ba laifi ba, kamun kifi kawai ran da ba a yi, sai Allah ya kama su. Ka sani ko mu muna cikin mutanen da Allah ya wagata a duniya. Duk laifin da ka san wata jama'a ta yi, har da su Fir'auna da Ƙaruna da Hamana, duk laifin da sun kai ma Allah sai da al'ummar ga ta yi iri ne so 100, amma Allah bai halaka ta ba albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. Saboda annabi ya roƙa sai Allah yana ƙyale mu. Sai ka gama tsiyanka, shekarunka sun ƙare kaf, ta dai kake, you are coming and you must come. Kana zuwa daɗa sannan daɗa sai ka ji baje koli daban. Ganin kake awa ba a san wani da kake toya ba, sai kabari sai ka Allah shi adda wangalibi kuma oh. To an rubuta shine abin da mujadala ke cewa asahu Allahu.
أحصاه الله ونسوه.
Allah yake wata rana an kire ka ana tambaya sai ka yi mamaki. A hasahu Allah, shi Allah ya lisarta duk yawan laifin da lokaci da nau'in laifi, ya yi rikodin. Su ko masu laifin wa Allah ya ce wanda su wani laifi sun manta ma san da suka yi shi. Ka je ka yi sata, ka sato ragon mutum, ka je ka gasa, ka yanka, ka yi farfesu, ka yi na ganda, ka yi menene ko me kake na soye, ka yi, ka ci ka koshi, ka ci ka ci, gobe ka tashi ka ci har ciki ya cika. To ai da ka kwana tun da safe zaka ciki yana bi ma'ana ai na kare da wancan, kawo wani kuma sauran azaba yanzu, amma na gama da wancan. Haka nan haram yake. Iyaka wani abu ne wanda kaka jin awa bari ka je ka yi ka hole. To minti nawa ne za ka yi cikin holewan? An ce ka yi bari ka ki bari sai ka je ka yi, to an ƙyale ka, ka je ka yi ka kare. To ka kare laifin yanzu kuma ka san abin da ke jiran ka kai ko. Ka rufe ido ka keta alfarma Allah ko, to bari alfarman ka kai ko wata rana tana zuwa. Sai ka mance ka. Yanzu wani ya yi laifi tun 1960 ya yi zina, wani tun 1970 ya yi zina, yana tsammanin shekarun sun wuce ko? Ana nan ana maka tariya, shekaru da watanni na karewa, tahe dai kake. Don da kana saye ko a wata rana ce ga ka kai so. Allah ya ce sai muka kama waɗannan da ƙazamar azaba bima kanu yafsukun, saboda abin da suke yi na aikin fasikanci. Ashe kun gani yadda muka ɗauka zina ɗaya a fasikanci, ashe kun gani ga Qur'ani eh an ce fiski duk hita daga cikin ɗa'a Allah fiski ne. Hatta ka ɗau bashi ba tare da an rubuta ba fasikanci ne. Sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ce in ba a rubuta ba, fa in lam taf'alu
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
Shine Allah ya ce ka ɗauki bashi ba a rubuta ba, babu shaidanni, ko ka cuta ma mai shaida ko mai rubutu, fa innahu fusuqun bikum. In ku yi haka nan fasikanci ne kuka yi. Ashe kun ga giya fasikanci, zina fasikanci, duk irin waɗannan fasikanci, ƙarya fasikanci, bid'a fasikanci, shirka kafirci. Dole ne mu yadda wahdahu la sharika la. Kuma ba za mu iya addinin ba fa sai abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. Sai sa suratul Ahzab ke cewa laqad kana lakum fi man
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Liman kana Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka kafa wannan ƙungiya. Duk abin da za mu yi mu tambaya kaka sunna ta ce a yi. Annabin Allah ya yi wannan aiki ko bai yi ba? In ya yi aikin, kaka ya yi aikin. Duk aikin addini sai ya kammala ƙa'ida uku Allah ke biyan ka. Ƙa'ida na ɗaya, sai akwai aya ko hadisi kafin ka yi aikin nan. Komai kyawu ne, komai hankalinka, komai ganin dacewar shi gare ka, in bai da aya, bayi da hadisi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi wannan aikin ba, ka karya sharaɗin karɓar aiki ga Allah na ɗaya. To ko akwai aya ko akwai hadisi, in za ka yi sai ka yi wa da shari'a ta ce a yi. Ko ka yi wa da shari'a ta ce a yi, sai in ka yi ne saboda neman yadda Allah. Ha kuka ɗaya aljanna a buɗe ɗaya ka shiga sannu. Duk ibada da kake gani ka'ida gare su. Yanzu in mutum ya tashi sallar azhar ko a fiqhu ko a mantuwa, sallar azhar sai kamance kai ruga raka'a 8, sallah yayi tana da gyara? Ba ta gyaruwa. Badiya bai gyara ta, qabliya bai gyara ta, ko ɗan gwadiya ba ta gyara ta. Dole in dai an ce tsayanan tsayanan, bari ka bari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisin sai na cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wa fi riwayatin wan nasi ajma'in. Ƙarya ne kai baka da imani sai in magana manzon Allah ita azinari gare ka bisa ga magana kowa. Sai in magana manzon Allah ita azinari gare ka akan maganar iyayenka. Sai in magana manzon Allah ita azinari gare ka akan magana duk al'ummar duniya gaba ɗaya ko ƴaƴan da ka haifa. In dai aka ce annabi ya faɗi magana to shikenan suratun an ja layi, ba wani mai daraja kuma daga nan an tsaya. Mai gidan duniya, mai gidan sama, mai gidan duniya da alkiyama, wallahi annabi Allah ɗaya a gaba gare, daga Allah sai annabi, har da Jibrilu ya hiya. Duk wani ba annabi da ka sani ƙasa yake ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Magana sai ka ji mutum ya ce wai ƙarya ne, ƙarya. Sadiqul masduq ka ƙarya, sadiqul masduq har ga anna aminu ne. Har da Qurayshawa kafiran Makka sun yarda Muhammadu Amin, su suka samai Muhammadul Amin. Shi yasa kowa ke kawo mai ajiyan kayansa. Shi yasa mu duk abin da za mu yi sai mu tambaya annabi ya yi, ya ce a yi. Akwai wasu abubuwa da yake kyauta ce da Allah ya ba mu, sai mu mu yi ta cin amfanin su a kai. Sai kuma aya ta gaba ce ne,
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Ce falamma atau an manuhu an, sanda suka ƙetare iyaka gabarin abin da muka ce su bari suka ƙi bari, suka ci gaba da keta alhorma ubangijin suka sa ɗaurin kai. Fa qulna lahum, cikin tsakiyar dare sai ta musu kai kunu qiradatan khasi'in, kowa ya zama biri. Cikin gida sai ka ga magidanci da mata uku da 'yan ƙananan ɗiya duk sun zama birai gaba ɗaya gudan ƙatti da su. Saya ta waye, ka san mafi yawan garuruwa in saya ta waye kakan ga an hito ƙofar gida ana ina kwana da jama'a, wasu masu shan koko, masu shan shayi da masu cin waina da azzaluman dattijawan da masu ci ba da iyali ba, duk da safe ake zuwa da 'yan Murtala ta biyu can cikin gida su ci mutuwar su, shi ko na ya sha shayi har da kwai sannu. Ka bar iyali a gida tsiya-tsiya, ka zo har da fashe mana kwai. Ina.
Duka to safiya ta waye sai ba a ga unguwan Sarkawa na kamun kihi ba, ba su fito ba. Kuma unguwan 'yan baruwanmu duk kowa bai fito ba, kowa bai buɗe gida ba, kuma gari guda ake. Amma su sauran mutanen ga masu wa'azi da masu haɗuwa duk an fito sallan asuba, kuma safiya ta waye kuma an fito an zauna ma ana ina kwana da juna. Ina wane ka san ko da ko kuna addini ko kuna cuɗanya da ma inda mutanen gari ne, ko ba haka ba? To sai ta waye ba su fito ba, kowa bai fito ba. Sai wani ya ce a kai magana gaba ta kafa, wallahi ne makoci na tun da sai kana iske shi bakin gida, amma wallahi ni yau duk kai duk shi wannan tamu gidajen su da yake. Sai ya ce a liman ya ce to mu bincika harkar ka. Ko da an ka duba sai an ka iske duk gidaje an rurrufe ba a buɗe gida ba. Ashe suna cikin gida, tsoho ya zama biri ta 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 yana yawo cikin gida ta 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 ga nan. In mata uku gare shi an na huɗu biri huɗu. In akwai jariri biri biyar, da manyan birai da ɗan turu jariri ya koma biri. Ai ko laifi da kun ga muna Allah ƙyale mu an kai. Yau in Allah ya ga daman jaraba ya barka sai ka ce kana zina, sai ya ce kai ku tsaya haka nan don ku zama wa'azi ga su George Bush. Sai ka ƙare zinanka kana so ka tashi yi kenan, Allah ya ce ku tsaya haka nan. Kayi kayi ga kana haka nan. Ku da kan kuka kira mutane su to su gani ko ka ko halaka wani to ha gani. Kai da kai ka ta a tau a ko sai kun kai bayan azahar a fashe kyaure kila ku mutu. A buɗe a iske ku, a ɗauko a wurin mai gari, ƴan ɗiyanka da mata su yi ta kallo. Ba ka ta ya kai ɗaya dole ta kuka ko bi ta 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 haka tsirara ga kunan ta yare na ta kallo ana ihu ya Allah ya gada masa maka haka nan. Ai gata na ma a ƙyale ka kai shedanci gata ne. Kafin a kai ranar kama ka shine sai a fashe ƙyauren gida, ko wajiba sai ya ga bere cikin gida zugu zugu suna kallon su, kuma biran gaba suna gane su, su ko suna gane wani na har koma biri. To amma babu abin da za a yi, bai da magani. Sai da an ka bubuɗe gidajen kaf duk sun zama birai. Sai da suka yi haka tsawon kwana 3, sannan Ubangiji kuma buga musu tsawa duk suka mutu, kuma yanzu suna wuta. Amma kai su doka ɗaya ce suka karya ta kamun kifi ba ranar da Allah ya ce a yi ba. Kai dokan da ka karya ya kai 73. Wallahi mu tuba mu Allah ko wahala ya hauka mu Allah ya kiyaye. Jama'a, an ce manajan menene ya gina gida, ya ce mu zo mu yi walima. Ka sa abin da ke nufi da walima? To wallahi gidan nan sai ka tsaya gaban Allah ka yi bayani ina ka samu kuɗin nan. Wallahi sai ka yi bayani. Ka ga wannan hentin ko har da wani kyalkyali na don hajiya, wallahi sai ka yi bayani. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce summa latus'alunna yawma
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Wannan shine fassarar summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Lalle Allah sai ya tambaye ku ranar alkiyama akan ni'ima da Allah ya ba ku. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Na biyu, ana buƙatar in mutum ya gina gida kafin a tare aƙalla ana so a karanta suratul baqara. Ana so aƙalla dai a karanta suratul baqara a cikin gidan nan.
Sannan idan ka samu ni'ima ka gina gida, duniya gaba ɗaya ɗinta ni'ima huɗu ke cikinta. In ka rasa ɗaya akwai matsala, in ka samu huɗu to duk ni'ima Allah ya baka. Na ɗaya ni'ima ita ce ni'imar Islam. Allah shi yi ka musulmi babban ni'ima ce, ko da wandonka ya kece baya ana kama wandonka. In dai kai musulmi ne kana cikin manyan mutane. Nan duniya kila ba kowa ba ne kai, alkiyama kai an wata tsiya. Saboda ka ni'imar musulunci ita an ni'ima, don ka zama manajan banki, ka zama ciyaman, ana aiwa ne ya haye, honorable ya haye, ka haye sirati nawa ka haye, ba ka haye ko ina ba. To mai zuwa sana'u ya hau takarda ne ya rage. Saboda haka tsakani da Allah mu roƙi Allah shi yi mu musulmi. Alarama ba sai mun dogon fassara ba. Allah ya nemi mu yi addu'a ya kashe mu musulmi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
wala tamutu Wannan fassarar shi ku yi ta musulunci har ku mutu. Wa abudu rabbaka hatta
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Duk wahalar nan da muka yi wallahi ba mu san abin da ke nan ba, kila har yanzu Allah bai ko kalle mu ba. In dai Islam ne, in ba mutuwa kai ba Allah ya biya ka kaga ka tsere, wallahi da sauran rina a kaba. Shi yasa muka ce sunan ƙasar yaro bari murna, karenka ya kama zaki. Bari ganin Allah rama kage da wani hula can. Kila ma har yanzu Allah ma bai ma san akwai ka ba, bai ma damu da alaramancin ka ba. Sai sa Allah ya ce maganin duniya wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ci gaba da bautan ubangijinka har ka samu tabban. Sai jina Ababakar an gani yana wahala ga addini, aka ce masa mahal ya Ababakar, ba kai ne Allah ya ce tun a duniya a gaya ma ya baka aljanna ba? Ya ce ko ƙafa na ɗaya ya shiga aljanna in ba na bayan ya tsunduma ba akwai sauran tsoro a kaina. Ha? To ya Allah ya canza ha yayi laifi. Allah ya haɗa ma mala'iku cewa ya baka aljanna, sai ran ya dawo ce kai na fasa, yayi laifi. Yanzu duk ya gaba mai ta yayi laifi kurle yayi wa tsere. Allah bai yi abu a ce bai daidai ba, ko bai yi ma daɗi ba dole ku ce yayi daidai. Kuma kun gani ba mu ba ayyuhan nas, har da manzannin Allah suna roƙon Allah ya sa su mutu musulmi. Bibi annabi Yusuf yana addu'a yana cewa rabbi qad atayta
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
fatir samawati anta wali. Me yake so? Jama'a, annabi Allah ana ma cewa ya zama musulmi, ai ko cikin musulunci su yan grade level 1 ne ko? To annabi Yusuf tsakanin kaka da wan uba da ƙanan uba da uban ciki da ƙane, uwa ɗaya uba ɗaya da ɗan uwa da jika da tattaba kunne, manzon da shi kai ne manzo 18 a zuri a gidansu. Amma ku je na cewa Allah tawaffani musliman wa alhiqni bis salih, Allah ka sa in mutu musulmi ka sa ni cikin salihai. Annabi Yusuf ke wanga addu'a. Annabi Yusuf ke wannan addu'a. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Shi ne asalin zuri'a gidan, kakansu kenan babba. Shi da kai ne Allah ce masa ya Ibrahim aslim.
إذ قال له ربه أسلم.
Ya Allah ce ya Ibrahim aslim. Ji maganan kamar abu maganan manya. Ya Ibrahim na'am aslim. Bi ma'ana mutum musulmi, ita musulunci har a mutu. Sai ce ne
قال أسلمت لرب العالمين.
da ƙara magana sai ce ya Ubangiji aslamtu li rabbil alamin. Na dingi musulunci saboda neman yadda ka haƙin mutu. Sai Ubangiji ya ce to yayi daidai. Da ƙara maganan kamar ka yi cewa ne, ka san su in mutum ya samu yan kuɗi ya ce wani gida ko yana kuri, a ni an ka sa hajiya, ni aka samu mana, ai gashi ga to mu duniya muka kai wa gida. Su ko kalma Allah da sun ji ta gida ɗaya sun kai su kai ta gida. Ga kana ya zo gida me ya ce?
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب.
Ya baniya.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kun gani abinda ake so mutum ya yi wasiya, abinda ake so mutum ya yi wasiya ga abin nan ga iyalin shi, ya tallata musu addini. Ba duniya ɗaya za ka kawo gida ba, kawo Islam, kawo tarbiyya ga 'ya'yanka. Dibi ɗiyarka da Allah tana inda gayu, wanga ya ja, wanga ya ja. Musulmi kake, kuma babanka kai kanka musulmi, kakan kakanka ma musulmi, amma ga ɗiyarka gayu suna passing da ita football match. Ba ni na pass me, shot him, shot me, kick, duk gayu. Ɗiyarka Allah ya kiyaye. Kawai sai ya ta waye, ɗiyanka ta ɗau talla ta je diga da goro ko shinkafa ko wani ɗan kunu ko wata ɗan masara ko wani ɗan magi ko wani ɗan kalanzir, har ka shiriri ta kuɗi murtala 4. Ɗiyanka ta je ta dawo da zunubin duwan 10. Murtala 4. Kuma ya kai ba ruwanka haɗa man ga ke dawo, to ke dawo. Ta dawo ta kwaso halaka ta kawo gida. Kai ka halaka, uwa ta halaka, ɗiya ta halaka, an rasa babba, an rasa wanda zai tawajjuhi ya yi tsawatar da zan abin ƙwarai. Annabi Ibrahim da ya ji magana ga daga Allah sai ya ce masa ya baniya, ya ku ƴaƴana, kun ga wa Yaqub har da jika ne bai bari ba. Ashe duk family ɗin gidanka kai ke da haƙƙi ka tarbiyyantar da su yanda ya kamata a Islam. Ba ɗan cikin ka kawai ba, kai ne babba a gidan, ka tsawaci kowa. In lokacin sallah ka ce duk a aji a yi sallah, ko mai yi maka girkin iyalinka ka gaba ta sallah canza, kawo mai sallah, kada fushin Allah ta jawo ya shahe ku. Al-muslimu akhul muslim. Sai ce musu ya bani, ya ku ƴaƴana, inna Allah hasafa lakum ad-din, Allah ya zaɓa muku addini mai daɗi mai tsafta, abin kwaɗai. Maimakon ma ya faɗi suna ne sai ya faɗi sunan cikin umarni, sai ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku yadda ku mutu face kuna riƙe da Islam ɗin nan. Sai in kuna riƙe da Islam ɗin nan, ka tarbiyyantar da gidanka. Kana da yarinya ta je makaranta Hadeja ta dawo, ko akwai makaranta Azare ko Kano ta dawo, ta zo da wasu kayan kawa da akwati tsadadda da wasu 'yan takalmi, tana tahiya tsof tsof. Kire ta ka tambaye ta, ke yaya kuma ki zo haka? Waye ba ki akwati kuma? Ina ki samu wannan zoben zinari? To waye ba ki agogon nan ba daidai haka? Ke zauna Aminu na ka baba ka bulala, ke zauna, kar ta gwada ma boko, wallahi kar ta kawo ma azaba gida. Ina hujja ina dalili, ina hujja ina dalili. Annabi Zakariya da Allah ya wakilta shi renon Maryam, Sai ya shiga, sai ya ga tana samun abincin da bai shi ya kawo ba. Sai ce kala ya Maryam.
قال يا مريم أنى لك هذا؟
Qalat.
قالت هو من عند الله.
Inna Allah.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Kaga haka ake son dattijo. Da gane ta sai ce ya Maryam, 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 anna laki haza? Wannan abinci kuma daga ina? Tun da ni ke da haƙƙi in kawo, ban kawo irin wanga ba, ina ki samu tsadaddan abinci irin wannan? Ala ta ce baba, ba wani fasiki ke kawo shi ba, huwa min indillah, abincin nan daga Allah ne, ya atini bihi min aljanna, daga aljanna Allah ke daho shi, sai Jibril yana kawo mu. Ba da alaka da kowa wanda yake bani wani fasiki a wannan bashi. Haka ake so ka tambayi iyalinka. Yarinya ta dawo, wai kana murna diyarka ta ci gaba, garkar ka gaye bakwai. Kai, do you know what is gaye? Ka ko san ko me gaye? Wallahi kai baka san gaye ba. Gaye da ka zuwa hice gonan Jigawa kanin uba ne na ƙarya yake yi, uba ne jaki yake hawa, amma gonan Jigawa kanin uba ne ƙarya yake yi. Sai kawai dai ya sai kan yarinya. Saboda ka ni'ima ta duniya ta farko al-islam. Ni'ima ta biyu mar'atu saliha. Allah ya baka mace mar'atu saliha, mata ta ƙwarai mai addini, to kai ka farke wurin aure. Manaja Aliyu, ka ga taron nan da ka tara, to in aurenka bai kammala sharadi uku ba ka wahalshe mu. Dole amaryar nan ya zama ana samun sifa uku gare ta. Wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Ɗaya kenan.
وجعل بينكم مودة ورحمة.
Uku ɗaya nan. Kowanne aure ana son a samu ƙa'ida uku. Na ɗaya, litaskunu ilaiha, ana son matanka ta zan mai kwantar ma da hankali. Annabi ya ce mar'atu saliha ita ce wadda in kan da zarce ta ka dibe ta sai ta faranta ma zuciya. To kenan kar ta zan kazama. Mutum na kallon kazama ya samu natsuwa? Kenan dole matanka kar ta zama kazama. Abin da ya sama a hadisi an ka ce mata mar'atu saliha, saboda me? Saboda in mace tana salihan mace, to sai dai kuskure na ɗan adam. Mai addini yana da tsafta. Duk inda ka ga masu addini to ka diba ka gani ba su cika shawa ƙazanta ba, ko masallatayyansu za ka iske tsaf tsaf. In dai mutum ba mutumin addini na ba, ko wurin masallaci ne ka ta yayi masallaci za ka salla a wurin nan sai ka taso butub butub. To haka nan mar'atu saliha akwai tsafta. Na biyu, iya magana, mutunta mutum a wurin magana, ka san ba kana magana ne da abokin soyayya. Shi yasa Qur'ani ya ce waja Allah bainakum mawaddatan wa rahama. Masoyinka kana so ne da bakin ciki, masoyinka kana so ne da hasara. Shi yasa Allah ya sa mawadda a cikin ka'ida aure, soyayya, ga natsuwa, ga mawadda wa rahama. Sosai dan abin da ka yi ka kawo ta ce to Allah ya saka da alheri, Allah ya biya ka. Toron da ka dawo kunu kunu mi wata ɗeka, to wallahi yan ɗiyan gayo man taho da komai ba, to shi annan yau da gobe sai Allah ga kanzo ya ishe mu, muna da gayan tuwo, bari mu yi maye maye a yi da tuwa. Yanzu kana ganin doriya sai tukun tukun, yanzu kana ganin ya dariya, Allah ya biya ke ta yayi da yake yayi to ai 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 ke ji ai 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 ya rasa ma abin da zai faɗi, ai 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 yake ta faɗi. Da Allah ku yi min fatawa, Tana daidai da matan da za ka ɗauko kayan cefane ka kawo inda ka aje ka iske sunan aji kuda ya bi? Akwai natsuwar ido ga wannan? Mata ta sanya ita adda girki, ta ƙare girki, ga warin hayaƙi ga kome, ta ƙare aiki, yau mai gida na nan tafi, bata san wanda zai zo ba, ya dawo wa'azi, bata san ya zo a hall. Ta yi wanka, ta gyara gado, an sa turare, ta sama jikinta turare, tana nan tana jira. Yana ɗaya da matar da za ka zo ka iske ga ɗin yaro an yi kashi, ga ɗan kingin no. An kwaso tufafi an cika maka gado maƙil. Ka iske ita ma can gehe ta yi kwana duk miyo ya ɓata yelo, tana gurnani rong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 on. Ku yi mini fatawa, akwai natsuwa da ita da waccan mata sun zama ɗai? Yanda za ka kyautata musu yana zama ɗai? Wallahi duk wanda ya shigo cikin gida, duk saurin da ya yi iske gidan nan an yi mai tsaf, an share gida, uwar gida alhamdulillahi da tsafta gwargwado, ba dole sai da tsadaddun kaya ba. Kayan nan da aka rena in an ka wanke an ka gyara sai mace ta canza, domin Allah ya halicci mace da ƙa'ida ƙawa, in babu ƙawa sai ta lalace. Don haka ya ce awa man yunasha'u.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce awa man yunasha'u fil khalifi, tana yiwa a ce abin da ba ta iya rayuwa sai da ƙawa. Kai jama'a, babu mace da ba ta da kyau, duk mace tana da kyau. Kaji wani ya ce babu mai kin ga wake ya sani. Duk mace tana da kyau. In ka ga mace ba ta da kyau, ba ta sha dress ba, ba yi kwalliyan yadda ya kamata. Beɗi ya gudure ga kutun kutun da ita, sawo tsadaddun kaya har dai harharu ka ba ta ta sa da warwaro da katakacen hannu. Ka san ko ɗaure ɗan kwali ana so ya zama da system. Kuma tahiya mace koyon tahiya ta kai, kana ganin mace na ta tafi kura na ta tashi, tafi kura na ta tashi. Kai mace koyon tafiya take yi, tahiyar da kike yi kawai ya isa, ba sai an ga fuskar ki ba. In dai namiji na yana zaune kan kujera, kawai ki biyo gaba gare kob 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 kob. Don haka tahiyar kuri takama ga mace ba makaruhi na ba, cikin aikin ta ne wannan. Ba a ɗauka komi gaba gare ka sai a wulga a ɗan tonan sai a dawo. Komi sauri ne kina ganin minti 3 ya dawo. Ni wata ‘yan mantuwa ne. Ko da maka zahira yana yau ta ya mace ya dawo. Saboda haka litaskunu ilaiha ɗin nan yana da muhimmanci ga mar'atu saliha. Kuma dole ya kamata kina da ragowa zamantakewa, a cishe ki, a shayar da ki, a kula da ki. Babu ragowa ba alheri. Ki zagi iyaye ne, ki ci mutunci innashi, ki ɗora cajin ajihun shi, ya bar 3,000 ya iske 2,000. Abincin da ya bari abu a samo da wahala,